Iran tana shirin mika tataccen uranium ɗinta gabaki ɗaya ga ƙasar Rasha, yayin da Tarayyar Turai, Amurka da NATO gabaki ɗaya suka buƙaci cewa a miƙa wannan uranium ɗin ɓangaren su ba Rasha ba. Menene dalilin da yasa Iran take ƙoƙarin rage sassa da kuma wasu ɓangarori na dakatarwa ta ɓangaren nukiliyanta wanda aka daɗe ana tirjiya a kai tsawon shekaru? Jaridar New York Times ta rawaito cewa Iran tana nuna shirin dakatarwa ko rage wasu sassa na shirinta na nukiliya domin rage tashe-tashen hankula da ake fama da su a yanzu. Sai dai Iran tana goyon bayan wani tsari na Amurka wadda za ta tallafa wa wanda zai samar wa ƙungiyar samar da makamashin nukiliya ta yankin Gabas ta Tsakiya. Majiyoyi biyu daga Iran sun shaida wa jaridar cewa Ali Larijani, sakataren Majalisar Tsaron Ƙasar Iran, ya isar da saƙo na jagoran Sayyid Ayatollah Ali Khamenei zuwa ga shugaban Rasha Vladimir Putin. Majiyoyin Iran suna iya amincewa da aika uranium ɗin da Iran ɗin ta tace, enriched uranium, zuwa Rasha. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana cewa wannan shawara an daɗe ana tattauna ta akai. Wannan mataki yana iya zama wani yunƙuri ne na rage takaddama tsakanin Iran da Amurka, musamman dangane da shirin ta na nukiliya da kuma wato ƙasashen yamma da ke zargin yana da alaƙa da makamashin nukiliya wanda zai iya kawo gagarumin al'amari da kuma barazana ga duniya. Wannan rahoto da New York Times ta rawaito yana nuna cewa ana iya samun wani sabon salo ta ɓangaren siyasa dangane da batu na nukiliyan Iran. Me yasa Iran ɗin ke nuna sassauci a yanzu bayan takaddama na tsawon shekaru? Iran tana cikin matsin lamba ta fuskan takunkumi ɓangaren tattalin arziki daga Amurka da ma Tarayyar Turai da kuma barazanar matakan soji daga ƙasar mamaya. Yayin da matsin tattalin arziki na cikin gida ke ƙara tsananta ƙwarai da gaske, hakan yana nuna shirinta na dakatarwa ko rage wasu sassa na shirinta na nukiliya zai iya zama wata dabara domin rage matsin lamba ko buɗe ƙofar tattaunawa da Amurka da kuma samun sassauci ta ɓangaren takunkumai. Yaya matsayar wannan aika uranium ɗin da Iran ɗin za ta yi zuwa ƙasar Rasha? Me hakan yake nufi? Idan har Iran ta aika da uranium ɗinta zuwa Rasha ba Turai ba, hakan zai rage zargin cewa tana shirin ƙera makamin nukiliya, kuma hakan zai ƙara taka rawar da Rasha take yi a tsakanin rikicin ƙasar Iran da ɓangaren Amurka. Amma kuma hakan yana iya haifar da damuwa a Turai da Amurka, musamman idan har ba a samu cikakken sa ido ba. Rasha kuma za ta yi amfani da wannan a matsayin wata matsaya mai ƙarfi ta ɓangaren siyasa da kuma rikicin duniya. Yayin da Rashan wataƙila ta iya ƙara ƙarfinta da kuma ƙara ƙarfin barazana ga ƙasashen yamma da ƙasashen Turai sakamakon uranium ɗin Iran da yake a hannunta. Yaya tsarin regional nuclear kuma yake ta ɓangaren da ake shirin samarwa a Gabas ta Tsakiya da ita kanta Iran ɗin ta yadda da wannan tsari na Amurka da za ta samar? Wannan shawara tana nufin cewa ƙasashen yankin su haɗa kai wajen samar da makamashin nukiliya na zaman lafiya, a samu kulawa ta ƙasa da ƙasa, a rage zargin ɓoye uranium a tsakanin su da kuma tunanin wata ƙasa za ta iya aikata hakan a ɓoye. Shin Isra'ila da ƙasashen Larabawa za su amince da wannan tsari? Babban abin tambaya nan shine, wannan mataki na gaskiya ne domin sulhu ko kuwa wata dabara ce ta ɓangaren siyasa domin samun sauƙin takunkumi ba tare da Iran ɗin ta bar da shirinta na nukiliyan gabaki ɗaya ba? Idan har aka samu amincewar Rasha da Amurka akan wannan tsari, to zai iya sauya yanayi ta ɓangaren siyasar Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, yayin da ake tunanin cewa ƙasashen Turai da Amurka za su yadda a miƙa wannan uranium ɗin ga Rashan, duk da suna ganin Rashan ita ma kanta gagarumin abokiyar hamayyarsu ce, ko yaya al'amarin zai zama? Wace kuma dabara ce ta sa ita kanta Iran ɗin ta zaɓi Rasha fiye da ƙasashen Turai, yayin da ƙasashen Turai suka so a miƙa musu wannan uranium ɗin gabaki ɗaya na ita kanta Iran ɗin? Ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ake shirin wannan yarjejeniya kuma ake ƙara jibge kayan farmaki na Amurka Gabas ta Tsakiya daga daren 2 ga watan 2 na shekara ta 2026 zuwa wayewar garin 3 ga watan 2 na shekara ta 2026 ake ƙara jibge kayan farmaki a Gabas ta Tsakiya, yayin da kuma ake ƙoƙarin tattaunawa da sulhu da kuma ƙoƙarin tura wannan uranium ɗin? Shin ita Amurkan za ta yadda a miƙa wannan uranium ɗin ga Rasha, ko yaya al'amarin yake? Iran ta nemi a sauya wajen da za a zauna a yi tattaunawar nukiliya tsakaninta da Amurka, yayin da Iran ta nemi a sauya tsari, yayin da ta ce ba za ta yadda a zauna a ƙasar Turkiyya ba. Wannan gagarumin al'amari ne yayin da aka shirya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayin da za a je Istanbul a tattauna zuwa Turkiyya da Oman. Har ila yau dai Iran tana son a yi tattaunawa cikin tsari bilateral, wato ya zama tsaka-tsaki yayin da Iran da Amurka kawai ba tare da wakilai ko ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Musulmai a wannan tattaunawa ba. Wannan kuma canji yana zuwa ne kwanaki kaɗan kafin shirya wannan taro wanda aka shirya shi a ranar Juma'a, kuma hakan yana iya jefa tattaunawan cikin shakku ko ma ya zama na cewa ta gaza baki ɗaya idan har aka samu matsala wajen ci gaba da tattaunawa. Hakan yana iya ƙara tsanantar dangantaka tsakanin Iran da Amurka, musamman yayin da akwai wasu al'amura wanda suke ƙara tada takaddama a ɓangaren Gabas ta Tsakiya.
A baya dai an yi tsammanin tattaunawar za a haɗa su da ɓangaren wakilan wasu ƙasashe a yankin a matsayin masu lura. Amma Iran yanzu tana son ta kasance a tsakani da Amurka kaɗai, ba tare da wasu wakilai ba, ba tare da kuma mai da hankali akan batun shirin nukiliyan ƙasar ta kaɗai ba, kuma ba tare da wasu batutuwa na ɓangaren kayan farmaki ba da kuma maganar uranium ɗinta ba. To 'yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ke ganin sauye-sauye yayin da shugaban ƙasan Turkiyyan ya ziyarci ƙasar Saudiya a yau 3 ga watan biyu na shekara ta 2026, yayin da da an tsara akan Turkiyya ne, amma Iran ta ce ita bata yadda ba, kuma duka a cire mutanen da suke a tsakani, za a tattauna ne kaɗai tsakanin Amurka da Iran ba tare da sa hannun wasu shugabanni na ɓangaren Gabas ta Tsakiya ba ko na wasu sassan duniya ba.
Sojojin Amurka sun harbo wani jirgin sama mara matuƙi mallakin Iran da ya kusanto jirgin ruwan yaƙin Amurka. Wannan gagarumin al'amari ne wanda suka ce su ba su fahimci manufan wannan jirgi ba, yasa suka barar da shi. Kamar yadda ƙarar rahotanni ke fitowa ta ɓangaren Amurka, CNETCOM ya shaida Fox News cewa kakakin ya ƙara da cewa jirgin ruwan yaƙin Amurka USS Abraham Lincoln CVN 72 yana tafiya ne a tekun Arabian, wato kimanin mil 500 daga gabar kudancin Iran, lokacin da wani jirgin sama mara matuƙi na Iran da suna Shahid 139 ya yi motsi ba tare da wata hujja ba zuwa kusa da jirgin su, yayin da sojojin Amurkan ba su yi wata wata ba wajen barar da wannan jirgi. Ko da yake ba a samu asarar rai ba, amma irin waɗannan abubuwa kan zama wani tushe na takaddama. Karamin kuskure zai iya jefa ɓangaren cikin rikici ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi la'akari da cewa yankin tekun Arabia ta Gabas ta Tsakiya yana cike da sojoji. Wannan gagarumin al'amari ne ga saƙon duniya yayin da Amurka take aikewa da sako cewa hakan yana iya nufin cewa Amurka tana son jama'a su fahimce ta cewa tana cikin shirinta ne na kare kanta tare da ƙarfafa matsayinta da ikonta ta ɓangaren siyasa da ɓangaren diflomasiyya. Daga ƙarshe dai, wannan lamari ba yana nufin cewa farmaki ya fara kai tsaye ba, amma yana nuna cewa yanayin tsaro tsakanin Amurka da Iran yana da matuƙar sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, yayin da motsi kaɗan zai iya jefa yanayin a cikin damuwa sosai. Idan har aka ci gaba da irin waɗannan abubuwa, duniya za ta iya sa ido sosai saboda yankin yana da muhimmanci ga tattalin arziki da kuma ɓangaren tasiri ta ɓangaren tsaro na duniya baki.
Karo na biyu Iran ta sake tura wani jirgi bayan an harbe na farko, to shin idan an harbe na biyun za ta ƙara tura na uku? A karo na biyu ƙasar Iran ta ƙara tura jirgi mara matuƙi zuwa sararin samaniyar USS Abraham Lincoln a tekun Arabian Sea. Na farkon da ya riga da an harbe shi, yayin da ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ya riga da ya aike mata gaba ɗaya da bayanan sirrin da ya ɗauka kafin su kai ga harbe shi, yayin da ita kanta ƙasar Iran ɗin ta ƙara aika wani ɓangare na jirgi na biyu, wanda shi ma wannan jirgi mara matuƙi ne makwatankwacin wannan Shahed 139, yayin da yake yawo a kusa da sararin samaniyan wannan Abraham Lincoln ɗin da ke a cikin wannan teku na Arabian Sea a karo na biyu bayan an farmaki wancan. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, wanda kuma hakan yana nuni da cewa ita kanta ƙasar Iran ɗin tana zargin akwai wani gagarumin al'amura da ake shirya mata, yayin da bayan an farmaki na farko an lalata shi, amma ya riga da aika bayanan sirri, ta ƙara tashin na biyu zuwa wannan yanki. Hakan me ke shirin faruwa ne? Shin Amurkan za ta ƙara farmakan na biyun ko yaya? Shin in ta farmake shi me zai iya faruwa? Hakan za a kira shi da neman tsokana ne, ko kuma Iran tana ƙoƙarin kwaso wani bayanan sirri da wani al'amura da take tunanin yake shirin faruwa, ko ana shirin kai mata farmaki, yayin da ita ma a ɓangaren China take sanar da ita wasu bayanai, yayin da Iran ɗin ta tura wannan da kanta a karo na biyu duka a yau. Hakan me ke shirin faruwa ne a yayin da ake shirin tattaunawa ta ɓangaren sulhu, kuma ga wannan takaddama tana nema ta fara tashi a ɓangaren ruwa? Me Amurka take tunani da take harbe waɗannan jirage? Me yasa kuma Iran take turo waɗannan jirage? Me ya kawo wannan al'amari, 'yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment wannan.